أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu, kuma sannan da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin ladan. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Yan uwa masu turo da gaisuwa da fatan alkhairi, babu abin da za mu ce muku sai dai Ubangiji Allah kuma ya muku yadda kuke mana. Allah muke roƙo ya sa wannan aikin da muke yi, ranar tashin kiyama za mu yi farin ciki da mu da ku a gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah ya saka muku, Allah ya saka mana da gidan aljanna. A kwanakin baya ko 'yan wasu kwanaki nan da suka wuce, na fitar da sanarwa cewa ina buƙatan mataimaka 'yan sa kai wanda za mu yi wannan aiki da su na auratayya, na haɗa aure a wa'annan sassa da na ambata na Najeriya gaba ɗaya. A cikin ikon Allah kuma akwai waɗanda suke gani za su iya ba da lokutansu a kan wannan aiki na sa kai, na neman lada, na neman aljanna. To muna musu maraba da shigowa wannan tasha ta Tilawa TV. Daga yanzu sun zama 'yantattun wannan tasha, sun zama ma'aikatanta na sa kai, ma'aikatan aljanna, ma'aikata na neman aljanna. Ba kuɗi za a baka ba, kana da aikinka, kina da aikinki. A kuka ce kuna so daga cikin lokutanku da kuke gabatar da aikace-aikacenku, kun cire wani lokaci da za ku yi ma addinin Allah hidima domin ci gaban wa'annan al'umma da kuma samun nasarar haɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, duk wanda bai ma da mata, Allah ka bashi ta gari. Duk namijin da bai da mata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka bashi mace ta gari. Duk matar da bata da miji, ya Allah, don tsarkin sunayenka, kai ne ƙadirin alaman ya sha'u, kai ne gagara misali. Allah, duk matar da bata da miji, Allah ka bata miji na gari mai tsoronka, ya Allah, mai imani, wanda zai riƙe ta amana, wanda zai kula da ita da mutuncinta da iyayenta da mutuncin iyayenta da mutuncin yan uwanta. Wadda ta yi aure ta fito tana so ta koma, Allah ka kawo mata nagari. Wadda bata taɓa yin aure ba, Allah ka kawo mata nagari. Mazanmu da suka yi aure suke son ƙari kuma suna da halin ƙarawar, wanda idan ta zo ita ma za ta zauna ta samu rayuwa mai kyau, Allah ka ba su mata nagari. Mazanmu wanda ba su taɓa aure ba, Allah, don tsarkin sunayenka, don ƙudurarka da iradarka, kai ne ƙadirin alaman ya sha'u, kai ne ma sha Allahu kana wa malam ya sha lam yakun, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kasance ka kasance. Allah ka aurar da mazajenmu, Allah ka aurar da matayenmu, Allah ka aurar da zaurawanmu. Muna tawassuli da wannan lokuta na azumi a wannan irin ranaku na ƙarshe, Allah ka auratar da matanmu da mazanmu, aure na sunna, aure na ibada, ba aure al'ada ba, kuma ka sa musu albarka a auren, kuma a samu zuriya ɗayye ba a ciki. Allah kai mana haka ba don mu ba, ba don halayenmu ba, kai mana haka don tsarkin sunayenka ya Allah. Ka shirya mana da wannan zuriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka shiryi wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Ya Allah, ka shiryi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa wannan al'umma ta zamanto al'umma ce wadda manzon Allah, manzon rahama zai yi alfahari da ita a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa wannan al'umma ta zamanto ma manzon Allah sanyin idaniya a ranar tashin alkiyama. Allah ka yi mana haka, Allah ka yi mana haka, Allah mun gode maka. Kaɗan daga cikin wa'anda suka ba da lokutansu a cikin wannan aiki, duk da akwai sauran aiki, akwai sauran aiki, amma wanda muka samu da su za mu fara. Kuma cikin ikon Allah, wanda muka samu ɗin a inda muka same su dama akwai buƙatuwar haka.
Da farko akwai Malam Jibrin Yusuf Gombe. Malam Jibrin Yusuf Gombe ya ba da lokutansa akan wannan aiki na sa kai. Na biyu akwai Isa Salihu Borno. Malam Isa Salihu Borno Maiduguri, shi ma ya ba da lokutansa akan wannan aiki na haɗa aure. Allah ya sa musu albarka su ma a zuriyarsu. Akwai Malam Usman Baba Borno, shi ma daga Maiduguri. Borno mun samu mutum biyu. Shi ma ya ba da lokutansa akan wannan aiki na haɗa aure. Allahu Akbar. Akwai Mubarak Muhammad daga garin Lagos, Iko. Mubarak Muhammad daga Iko, garin Lagos. Shi ma ya ba da lokacin shi da damar shi akan wannan al'amari namu da muka ce za mu yi kuma muke na haɗa aure. Akwai Malam Alhassan Suleiman, Malam Alhassan Suleiman Jos Plateau, shi ma ya ba da lokacin shi, ya ba da lokacin shi cikin lokutan da yake da shi ya bayar idan al'amari na haɗa aure ya yi, na binciken miji ko binciken mata wanda addinin Musulunci tana da, shi ma ya ba da lokacin shi. Akwai Malam Mustapha Ibrahim Jigawa. Malam Mustapha Ibrahim Jigawa shi ma ya ba da lokutansa a wannan aiki da za a yi na haɗa aure. Waɗannan su ne adadin mutanen da muka suka fara shigo mana a yanzu. Sai dai za mu bibiyi sauran test test, don akwai test test da suka shigo. Akwai wanda yake duba mana sashen abin da ya shafi test a tasai, zai ƙara binciko mana kuma zai turo mana, don yana ma kan binciken, amma saboda jin daɗi shine ma na fara fitar da wannan faifai na farko. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ka auren mana da su a mazaje na gari. Mu da muke buƙatar ƙarin aure, Allah ka buɗo mana mu ƙara, mu zauna da iyalanmu domin Allah, kuma mu tsare musu mutuncinsu da imaninsu. Duk wanda yake so zai ƙara aure, Allah ka buɗa masa hanya ta gari. Wanda take neman aure, Allah ka bata. Wanda ka ba su, Allah ka zauna da su lafiya, ka sa albarka a cikin rayuwarsu da zuriyarsu gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.